والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lallai wannan darasi ne mai muhimmanci, saboda darasi ne da ke ƙoƙarin bayyana mana matsayin wa'annan bayin Allah da kuma irin nagartan da suka yi da gudumawar da suka bayar a addinin musulunci. Lallai ba kowa ya san haka ba sai wanda ya fahimci nassoshi na shari'a gwargwadon fahimtar magabata. Ya tabbata maganan wani daga cikin magabata, Abu Zur'a Arrazi, yake cewa idan ka ga mutum na ƙoƙarin tauye ɗaya daga cikin sahabban annabi, na ƙoƙarin naƙasa ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sani fa cewan wannan mai ƙoƙarin tauye sahabin annabi ɗin zindiki ne. Wato abin da ake nufi da zindiki shine wanda yake ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa yake bayyana imani a fili. Wato duk wanda kaga yana ƙoƙarin tauye ko naƙashe ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka sani facewar wannan mutumi ɗin zindiki ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul imani hubbul ansari wa ayatul nifaqi bughdul ansari. Alama na imani shine son sahabban annabi, wato mutanen Madina, su ne al'ansar. Alama na munafunci shine ƙin mutanen Madina, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Zur'a Arrazi ya ci gaba da cewa sabida annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaskiya ne, shi ma annabin sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wato gaskata annabi da kuma gaskata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ta yaya za mu yi musan abin da Allah ya aiko annabi da shi? Sai ta hanyar wa? Ta hanyar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan yanzu duk wanda zai naƙashe ɗaya daga cikinsu, ko ya tozarta ɗaya daga cikinsu, ko ya illanta shaidarsu, kamar yana so ya lalata littafinmu da muke karantawa ne, yana so ya ruguza littafinmu da muke karantawa na Alƙur'ani da hadithan annabi da muke karanta su muke aiki da su. Domin Alƙur'ani ya iso mana ta hanyar su ne, hadithan annabi sallallahu alaihi wasallam sun iso mana ta hanyar su ne. Ba dan sun yi ƙoƙarin haddace su, sun kiyaye su, sun kare su ba, ba za su iso gare mu ba. Kaga kenan duk wanda zai tauye ɗaya daga cikinsu ko ya tozarta ɗaya daga cikinsu, kamar yana so ya yi illa ne wa saƙon da annabi ya zo da shi, saboda su suka kiyaye wannan saƙo ɗin. Ci gaba da darasinmu na wannan rana, za mu tashi gabar da take bayani akan darajojin sahabbai. Shin sahabbai dukansu gabaki ɗayansu a mataki guda suke wajen falala, ko kuma akwai fifiko tsakaninsu? To Ahlus sunna wal jama'a sun yi ijima'i, abin nufi babu saɓani tsakaninsu, Cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma babu wanda ya kai Abubakar falala. Wannan ijma'i ne Ahlus sunna suka yi. Sannan kuma sun yi ne da me? Dogaro da nassoshi wanda a gaba za mu zo mu gansu insha Allah. Babu saɓani tsakanin Ahlus sunna kan cewa ba wanda ya kai Abubakar falala da daraja da matsayi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ga dalilai akan haka. Bayan shi sai Umar, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Wato Umar shi yake biye wa Abubakar a falala. Bayan Umar sai Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, shi yake biye wa Umar a falala. Bayan Uthman sai Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, shi yake biye wa Uthman a falala. Wannan babu saɓani tsakanin Ahlus sunna wal jama'a, kuma ba haka kawai suka ayyana wannan hukunci ba, a'a, sun dogara ne da nassoshi wanda za mu zo mu gansu a nan gaba. Bayan su sai sauran mutum shida cikin mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir wa mutane guda 10, ya ayyana su da sunayensu, ya musu albishir da aljanna. To wa'annan hudun, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu, Allah ya ƙara musu yarda, suna cikin mutum 10 da Annabi ya yi wa albishir da aljanna. To bayan su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka bayyana a falala, sai mutum shida su suke biye musu, shida cikon 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Bayan su sai waɗanda suka halarci yaƙin Badar, wanda suka halarci yaƙin Badar su ma suna da falala, su suke biye wa mutane 10 waɗanda aka yi wa albishir da aljanna. Insha Allahu a darussanmu masu zuwa nan gaba za mu zo mu gani kowane ɓangare za mu zo mu gan shi dalla-dalla, har waɗanda suka halarci yaƙin Badar da irin falalarsu. Idan mun zo kan wannan gaban za mu yi bayani cikin ikon Allah da yardarsa. Bayan su sai waɗanda suka halarci yaƙin Uhud, su suke biyewa waɗanda suka halarci yaƙin Badar a falala. Bayan su sai waɗanda suka halarci Sulhul Hudaybiyya, su suke biye musu a falala. Bayan su kuma sai sauran sahabbai. Duka sahabbai suna da falala, amma mataki-mataki ne, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Idan mutum yana son ƙarin bayani ya duba Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, shahararre ne, sananne ne a fagen tarihi da kuma hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin hadithi wanda Imamul Bukhari rahimahullahu ya rawaito shi, an samo daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa mu mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fifita tsakanin mutane, sai mu fifita Abubakar sama da kowa, sannan Umar, sannan Uthman. Imamu Tabarani a cikin Alkabir ya ƙara da cewar riwaya ta zo da cewar Annabi yana sane da haka amma baya musantawa. Kenan Annabi ya tabbatar da wannan fifitawa ɗin da suke yi. Kaga wannan babban dalili ne da ya gwada akwai fifiko tsakanin sahabbai. To wannan kenan. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare addininsa da su. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da azzikir, shine Alqur'ani, wanda cikinsa akwai ambato na komai da komai. Ma farratna fil kitabi min shay, babu wani abu da aka bari cikin Alqur'ani face an ambace shi. Ko da ku a dunkule, sunna za ta zo ta bayyana shi dalla dalla. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani kuma ya ɗau alƙawarin zai kare wannan Alƙur'ani nasa.
Wannan Alƙur'ani Allah ya kare shi ta hanyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi ƙoƙarin haddan wannan Alƙur'ani ɗin, suka rubuce shi ya zama yana nan a ajiye, suka karantar da waɗanda suka zo bayansu, su ne tabi'ai, suka haddatar da su, suka bayyana musu ma'anoninsa kamar yadda suka koya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakara ta gaba da za mu je gare ta ita ce za mu bi sahabbai ɗaya bayan ɗaya, mu ɗauke su, mu karanta wani abu kaɗan daga cikin tarihinsu da kuma falalarsu da kuma irin gudumawar da suka bayar wa wannan addini namu na musulunci, wanda har yanzu bai gushe ba, ana nan sai abin da ya karu wajen rungumarsa da ƙoƙarin fahimtarsa da kuma ƙoƙarin aiki don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum na farko da za mu fara karatu a kan takaitaccen tarihinsa da falalarsa da kuma irin gudumawa da rawa da ya taka wajen kare da kiyaye wannan addini shine Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Shi Abubakar, masu rawaito hadithai sun yi saɓani wajen sunansa, amma wanda ya fi rinjaye shine sunansa Abdullahi ɗan Abi Quhafa. A cikin Umdatul Qari na Ahmad Aini ya kawo maganganu da yawa na magabata dangane da sunan Abubakar. Wasu suke cewa da sunansa a jahiliya Abdul Ka'aba, lokacin da ya musulunta sai aka canja masa Abdul Ka'aba da Abdullahi. Sannan sun yi ta kawo sunaye iri-iri daban-daban, amma wanda ya fi shahara ya fi inganta cewar shine sunan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, shine Abdullahi. Sunan babansa Abu Quhafa, ana ce masa Abu Quhafa Uthman, shine sunan mahaifin Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Abubakar ba Ƙuraishe ne, kabila ce wacce Annabi ya fito daga cikinta. Kenan idan mun kula, mun koma baya, mun duba nasabar Annabi, za mu ga sun haɗu da shi da Abubakar a kan wa? A kan Murra. Kaga Uthman mahaifinsa, Amir kakansa, Amru kakansa na uku, Ka'ab kakansa na huɗu, Sa'ad kakansa na biyar, Taim kakansa na shida, Murra kakansa na bakwai. Kenan sun haɗu da Annabi, shi Abubakar Allah ƙara masa yarda, sun haɗu da Annabi a kakansa na bakwai. Malamai waɗanda suka rawaito nasaba sun yi ittifaki akan cewa wannan shine nasabar ko dangantakar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan sunansa kenan. Laƙabin Abubakar, laƙabin da ake yi wa Abubakar shine Atiq. Atiq wato ‘yancacce. Ma'anan Atiq a harshen Hausa shine ‘yancacce. To malamai sun yi saɓani wane lokaci ne aka fara masa wannan laƙabi ɗin, kuma wane dalili ne yasa ake masa wannan laƙabi da Atiq, wato ‘yancacce. Ya tabbata a cikin hadithin da Bazzar da Tabarani suka fitar da shi, Abdullahi ɗan Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sunan Abubakar Abdullahi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, anta atiqun minan nar, kai ‘yancacce ne daga wuta. Abin nufi an yanta Abubakar daga shiga wuta, ba shi ba shiga wuta. Ni'ima kabira, ni'ima mai girma. A wata riwayar, anta atiqullahi minan nar, kai ‘yancaccen Allah ne daga wuta, Allah ya ‘yanta ka daga wuta, kai ɗan aljanna ne. Mai ruwayar yake cewa fasummiya Atiqa, tun daga nan sai ake cewa Abubakar Atiq. Kenan lakabin Abubakar Atiq. Me yasa ake ce masa Atiq? Annabi shi yayi masa wannan lakabi din, cewa da yayi anta atiqullahi minan nar, ko kuma anta atiqun minan nar. An samu lafazi guda biyu, riwayoyi guda biyu mabambanta, kuma dukansu ingantattu ne.
Wannan shine sababin da yasa ake cewa Abubakar Atiq. To me yasa ake ce masa As-Siddiq? Ana cewa Abubakar As-Siddiq. Me dalili da yasa ake ce masa As-Siddiq? Imamul Hakim a cikin Mustadrak ya fitar da hadithi wanda aka samo daga Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya ƙara mata yarda. Take cewa mushrikai sun zo gurin Abubakar lokacin da aka yi Isra'i da Mi'iraji da Annabi. Abin nufi, lokacin da aka tashi zuwa sama, mala'ika Jibrilu ya zo ya tafi da Annabi zuwa sama. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Allah ba mu labarin tafiya da aka yi da Annabi cikin dare sama. To mushrikai da Annabi ya dawo ya ba su labari, sai suke mamaki, suke ga hankali ba zai taɓa karɓan wannan labari ba. A ce a dare ɗaya su da gari zuwa gari sai sun yi kwanaki, tunda 'yan kasuwa ne, fatake ne, matafiya ne. Sai gashi a dare guda Annabi ya ce musu an je da shi sama an dawo da shi. Kai, ba su yadda ba. Duk da kafin ya zama Annabi mai gaskiya ne fa a gurinsu. Kun ga abun akwai son rai ko? Akwai son rai a cikin abun. Al'amin suke ce masa, amintacce, sun yadda shi amintacce ne, kuma sun yadda shi mai gaskiya ne. To sai gashi da yake ba su labari an tafi da shi cikin dare sama, sai suke karyatawa. Abun mamaki shine suka zo gurin Abubakar suke cewa, ka ji abin da abokinka yake faɗi? Sai ke ce musu, me yake faɗi? Sai suke cewa wai yana cewa wai an yi tafiya da shi cikin dare, wai an yi tafiya da shi. Wato ba su ɗauki abun a hakikaninsa ba, shi yasa suka ba shi a wai. Yana cewa wai an yi tafiya da shi cikin dare daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis, alhali suna shafe kwanaki kafin su isa Baitul Maqdis. Sai gashi dare ɗaya Annabi ya ce musu an tafi da shi zuwa Baitul Maqdis, daga kuma can aka tashi da Annabi zuwa sama. Shi ne sai suke mamaki, suke karyatawa. Sai Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya faɗi haka? Suka ce ƙwarai kuwa ya faɗi. Sai ce to aini ina gaskata shi akan abin da ya fi haka ma, ina gaskata shi dangane da labarin sama, wannan mai sauƙi ne ai. To tun daga nan sai ake kiran Abubakar, Allah ƙara masa yarda, ake kiran shi da As-Siddiq. Wannan shine mafi inganci daga cikin maganganu da aka yi dangane da As-Siddiq da ake gayawa Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Abubakar an haife shi, Allah ƙara masa yarda, bayan haihuwan Annabi da shekara 2 da 'yan watanni. Kenan Annabi ya bawa Abubakar shekara 2 da 'yan watanni, kamar yadda ya tabbata cikin littattafai na tarihi. Sannan Abubakar, Allah yarda da shi, ya taso ne a cikin garin Makka. Baya fita daga Makka sai in sababi ne na kasuwanci. Sababi na kasuwanci yakan fitar da shi daga garin Makka, amma baya fita, yana nan cikin garin Makka. Da yake Abubakar ɗan kasuwa ne. Sannan Allah cikin ikonsa ya ba wa Abubakar dukiya mai tarin yawa cikin mutanensa. Abubakar cikin mutanensa yana da girma, yana da karamci, yana da ɗaukaka. Wannan lokacin jahiliya kenan, kafin zuwan addinin Musulunci. A lokacin jahiliya yana kyauta, yana taimakawa mai ƙaramin ƙarfi, yana tarban baƙo ya girmama shi, ya karrama shi. Wannan tun zamanin jahiliya, tun kafin zuwan addinin Musulunci kenan. Abubakar, Allah yarda da shi, tun tasowansa ya taso da kyawawan ɗabi'u ne. Imamun Nawawi, Allah ya rahamshe shi, yake cewa Abubakar yana daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa.
A lokacin jahiliya. Sannan yana daga cikin waɗanda ake shawartansu a manya-manyan abubuwa zamanin jahiliya. Sannan yana daga cikin waɗanda ake so, Allah yarda da shi. Wannan tun zamanin jahiliya, tun kafin zuwan addinin musulunci. Lokacin da addinin musulunci ya zo, Abubakar sai saurin karɓarsa, saboda Allah dama ya bashi fitira, kubutacciyar fitira Allah ba wa Abubakar. Allah ba shi kyakkyawan ɗabi'a da hali, shi yasa ya yi saurin gane kyan addinin musulunci da muhimmancin addinin musulunci. Nan da nan lokacin da Allah aiko annabi, ya yi maza ya karɓi musulunci. Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, yana ɗaya daga cikin mutane 10 waɗanda Ƙuraishawa suka sa su a matsayin su ne jagororinsu. Kamar yadda muka sani, a wancan zamani lokacin jahiliya ba su da shugaba ƙwaya ɗaya, ba su da sarki ƙwaya ɗaya wanda in wani abu ya taso za su koma gare shi mai ba da umarni da hani, ba su da shi. A'a, suna ayyana wasu mutane ne maɗaukaka a cikinsu wanda in husuma aka yi rikici tsakanin wane da wane, wannan mutane 10 su za su warware. In wani abu ne ya taso, su za su warware. To suna ayyana mutane 10 a cikinsu. Abubakar yana daga cikin mutane 10 da Ƙuraishawa suka ayyana a cikinsu, wanda idan abu da ya shafi diya ne su ake komawa, in abu da ya shafi husuma ne tsakaninka da ɗan uwanka su ake koma. To Abubakar yana daga ciki, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan tun a zamanin jahiliya kenan.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.